Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida mai tarin albarka masu neman asararu, ina miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi da dukkanin shehunan da a cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga farkon lamba har zuwa tsakiyar lamba har zuwa ƙarshen lamba. ‘Yan uwa, muna godiya da irin taimakon da ake mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa, muna godiya sosai. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin ƙaramin almajirinku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, na ƙara dawo muku da wani sirri na muhibba na mallaka. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, kwana biyu an ji mu shiru, talhona ne ya ɗan samu matsala, to har yanzu dai gaskiya ban gyara shi ba. Idan a talhon wani yaro na shine na ɗan amsa, sai na ɗan buɗe kwanto sama, saboda ya kamata a ce na ɗan tura ɗan saƙo saboda ‘yan uwa su amfana. Amma dai ainihi a yanzu, saboda ‘yan uwa za su ga sun kira ba su samu na, to gaskiya ba na riƙe da talho a yanzu saboda talhon ya samu matsala, kuma dai har yanzu dai ba a gyara ba, ‘yan uwa. To ‘yan uwa, ba tare da na cika ku da wani surutu ba, a wannan sirri ne na mallaka, mallaka mujarrabin sirri wanda a yanzu shine muna aikin sa ne, sai ya sa ni ɗau hoton allon ƙarfe sai na tura muku ‘yan uwa ku gani, saboda duk abin da ka gwada ka ga mujarrabi ne kuma buƙata ta biya, to ka yi ƙoƙari ka tura ma ‘yan uwa su amfana. Kamar yadda kun ka sani ne, ba fariya ba ne, duk sirrin da kun ga baban Hanifa ya saka a cikin wannan gida, to sirri ne wanda ba na shakku a kansa, kuma duk wanda ya yi shi wallahi zai ga biyan buƙata, ‘yan uwa. To ‘yan uwa, wannan sirri, wannan hatimi ana rubuta shi ne ƙafa ɗaya akan allon ƙarfe. Ana rubuta shi kowace irin rana ce akan allon ƙarfe. Za ka sa ainihin sunan wadda ake so a mallaka a ciki kawai, ba a sa sunan namiji. Mace da ake so a mallaka su iya sunanta kawai ake sa a cikin. Amma za ka rubuta, za ka samu allo sai ka rubuta ainihin wannan wurdi sansana naran, za ka rubuta shi ƙafa 99 akan allo sai ka wanke. Idan ka wanke rubutun, to duk lokacin da za ka hawa wurdi, lokacin da za ka zikiri, ana yin aikin ne tsawon sati guda. Idan ka aza allo akan wuta, za ka samu ainihin wannan rubutu da ka rubuta ƙafa 99 akan allo ka wanke. To rubutun za ka ɗan ɗiba ka shafe jikin ƙarshe, sannan ka hau zikirin, sai ka hau aikin, ka hau wurdin sansana naran. Za ka yi 99 sai ka yi addu'a, sai ka koma kuma ka yi 900. To haka aka yi kullun kullun har tsawon sati guda. Shi wance ne ya shi kuma kana shafa jikinka ne da shi. Duk lokacin da za ka hawa aikin sai ka shafa jikinka da shi, sai ka hau aikin. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, ɗan ƙaramin almajirinku ne baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire. Da yake ‘yan uwa sun turo saƙonni da dama, so da yake kuma a yi haƙuri, kamar da na faɗa muku bana da talho ne a yanzu, sai dai insha Allahu a nan zuwa gaba insha Allahu za a samu talho a riƙe ‘yan uwa. Insha Allahu a yi ƙoƙari a gwada, ‘yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.